Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kitabul jihadi zaka je ka buɗo mana inda aka ce a fita jihadi da bokaye da aljanunsu guda 10, a haɗa da mushrikai da baƙaƙen aljanu guda 10 a fita jihadi. Wannan irin mahaukaci ne kai? Wannan irin mahaukaci ne kai, bawan Allah? Haka kawai tsautsayi tsautsayi ya saka kai magana. Kana zaman zamanka, yanzu ka jawo kanka. Wannan maganar da muka yi a kanka, ina ganin shi kenan a faɗin Nijar yanzu ba wanda zai sake kawo maka ruqiya fa. Wallahi ka jawo kanka. Yanzu wannan maganar da muka yi, wannan sautin da muke yi, wannan karatun da muke yi zai shiga, zai kai garin Tawa da taimakon Allah da ƙarfin Allah. Allah zai kai wannan sautin da nake magana, Allah zai ɗau sautin ya kai shi garin Tawa. Allah subhanahu wataala zai kai sautin garin Tawa, babu wanda zai sake kawo maka ruqiya. Tsautsayi ne ya kawo ka. An gane cewa kai kana goyon bayan bokaye ne da matsafa. Za a gane cewa ruqiyar ka ba ta da alaka da Alqur'ani, ba ta da alaka da sunna. Kai hankali, kai hankali da kanka. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, wannan abin da ka fito kai, dama Allah ne yayi lokacin ka yayi. Allah ne lokacin da Allah zai tona maka asiri yayi. Ina ba da muna fahimta. Shi yasa ka fito kai magana, shi yasa ka fito kai magana. Allah ne nufin ya tora maka asiri. Mai yiwuwa akwai waɗanda suke tunanin kai ahlus sunna ne, sai a kira ka a ce ka zo ka karanta wani marar lafiya, ga wani marar lafiya, kai masa karatu. To amma da Allah ya nufin asirin ka ya tonu, shine fa Allah ya kawo ka nan. Duk wanda kaga fa Allah ya kawo shi nan, to Allah ne fa ya bai Allah bai nufin rufa masa asiri ba. Duk wanda kaga Allah ya jefa mu a kansa, to Allah ne yake fushi da shi. Idan Allah ya fushi da kai, to shine zaka haɗu da mu. Ina ba da ka fahimce ni. Idan Allah ya fushi da kai shine in kaga ka haɗu da mu, to wallahi ka tabbata ba kalau kake tare da Allah ba, ba lafiya kake tare da Allah ba. Da kana zaune lafiya da Allah, da Allah zai rufa ma asiri, ba zai jefo ka hannunmu ba. In ka faɗo hannunmu, to wannan ya nuna cewa kana da matsala da Allah, kana da matsala da Allah. Allah bai nufin ya rufa ma asiri ba. Ina ba da muna fahimta. Da haka mutanen Tawa, wannan mutumin za mu danna ku ga hotonsa, wakilin bokaye.
Dan gidan Magarya.
Wane ne dan gidan Magarya?
Ibrahim. Malam Ibrahim dan gidan Magarya.
To da magaryar da baƙaƙen aljanin da bokayen da kake wakilta, jama'a, wannan mutumin ba ahlus sunna bane, ba ahlus sunna bane, dan iskan gari ne kawai. Yana goyon bayan matsafa da bokaye, yana goyon bayan a bar bokaye su yi shirkar su, a bar matsafa su yi tsafi. Wai kuma saboda iskanci da rashin wato adalci, wai ya tafi yana magana wai salatul listisqa. Ana babul jihadi, ya tafi yana zancen salatul listisqa. Jama'a, wannan wakilin bokaye ba ɓata lokaci zamu yi akan sa ba. Bari mu bar su mutanen garin su yi masa raddi. Masu tauhidi daga garin Tawa, ko in ce daga Nijar gaba ɗaya, suna biye da mu yanzu haka. Ku za mu ba wa dama ku kira waya, ku yi wa wannan ɗan magaryar, ku ba shi amsa, ku tabbatar da jahilcinsa, kuma ku nuna masa cewa bai yi nasara ba, ya koma ya gaya wa baƙaƙen aljanin cewa ya zo ya kawo musu ɗauki amma ba a yi nasara ba. Kafin nan ga Malam Habibu. Bismillah malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. A wannan bawan Allah Malam Ibrahim dan gidan Magarya, tsautsayi ne ya jefo da shi wannan matashiya. Domin hakikanin gaskiya, duk wanda ya san bakin rijiya to ya san cewa ba gurin wasa ne na yara ba.
Sai shi karatu. In malami ka ɗora kanka a matsayin ilimi, in to shi sa aka yi wannan ai zalunci ne. Duka tsari na demokrasiya a kashi da a nuna maka da addinin ka, kai mai addini da mai bori da matsayi, duka ne wani abu ne na gargajiya.
To wannan magana ita ce abin da kake karrarawa. Domin shi ma da'awarsa so yake nuna da musuluncin da mushirkar da bori da bokanci da tsafi, duka wayannan abubuwan a taru a tara kata a haɗa ƙarfi da ƙarfe wai dan ganin an ceto ƙasa. Yana maganar ƙasa ake. Bari mu ɗan ƙara sautin nasa.
Ba ku da bambanci.
An gane ku? Sai dai an ana buƙatar a ce ku yi addu'a ko roƙo a kira ku. Sannan kuma wancan lokaci ko baka sani ba ne, idan an kira malamai suka yi addu'a, a kira matsafa su yi addu'a, ɗan bori su ma su yi nasu, kirista su yi nasu, ko baka sani ba ne. Wannan tsari ba yana nan ba. A mai sarki ku babu wannan. Yanzu na za ku ce bori ya so ko kai ƙarya ne. Borin bai je ko ina ba, mai bori na ta bori ne, matsayi na ta tsari a Najeriya da Niger tsari ake sosai. Ballantana ba a Najeriya inda ake yanka mutane ana zubar da shi ne dan tsahi. Wani ya ce ga ana zubar da horon, wai ana zubar da nono da hura. Dan Allah da mutanen da ake yanka a Najeriya ana tsahi ana zubar da shi ne, ba gani ba kai ba ga kuma kan mutane aka nunawa wanda aka tsayar su a Najeriya ba gani ba, sai a Niger da wasu wawaye gaulaye sun da su wannan. Me an kai hura, me hura? Hura ba noman ta ne yake ba, me nono ba ta tsotsa yanka ba. Jini da ka yanka dabba ibada ce, ka zubar da jini. In ka yanka ba don Allah ba, ka zama mushriki.
Shi wannan bawan Allah, yan uwa musulmi, abin da ya haɗe masa kashi shine daga ciki yana kallon zuba wannan nonon da ake yi da zubar da furan nan da ake yi, wannan ba ibada bace ba. Yanka da ake yi a yanka dabbobi ga aljanu, wannan shine shirka. Saboda haka meye nono, nonon banza, meye fura, furar banza, yana nufin dan an ba da wannan. Yanzu abinci da kake ɗaukar nono, nono kowa ya san abu ne mai daraja. Fura kowa ya san abinci ce, babu yadda za a ka je ka zubar da ita a ƙasa face da wata manufa, face da akwai abin da ka niyyata. Shine boka ya umarce ka da ka je ka zubar. Saboda haka lokacin da boka ya umarce shi ka je ka zubar masa, ka zuba wannan nona a ƙar. Lokacin da aljanu ko bokaye ko aljanu baƙaƙen aljanu guda 10 suka umarce ka da wannan, daidai yake da wanda iyankan, daidai yake da wanda iyankan, ba bambanci. Gabaki ɗaya ibada ce, taqarrub ne, neman kusanci ne zuwa ga waɗannan baƙaƙe, zuwa ga wannan aljanu ɗin, ko zuwa ga waɗannan bokaye ɗin. Saboda haka babu bambanci. Matsalar ka baƙin jahili ne kai wallahi, babu abin da kake tantancewa na addinin nan. Magana da ake yi ta cewa za a nemi agajin shaidanu, za a nemi agajin baƙaƙen aljanu don ije wannan musifa da ta taso ma Nijar, ko kuma ba za a nemi agajin kowa ba sai Allah. Wannan fa shine karatun yan uwa musulmi, cewar musulmai, cewar masu tauhidi, abinda muke faɗa da yake mana raddi, da abinda sauran masu yada tauhidi gaba ɗaya a ƙasar Nijar, garin Tawa ta zuwa Yamai har zuwa Agadas har zuwa duka Difa da ko'ina, abin da suke faɗi shine baya halatta a nemi agajin kowa wajen ije wannan musifa da ta tunkaro Nijar sai Allah. Wannan kawai shine abin da suka faɗa. Bagagen aljanu guda 10 kuma da aka nemi agajin su suka ce wannan bala'i ne, wannan musifa ce za ta karu. Kai da me kake da ji a cikin nan gurin? Me matsalar ka nan gurin? Wai abin mamaki, wannan mutumin tun ma da ake yin shirkar, wai shi bai taba fitowa, wai ba ma ya fito bane ba fa yana fushi dan bokaye sun yi bokanci, a'a, wai yana fushi ne masu tauhidi sun ce tauhidi. Wai matsalarsa shine dama ka'idar Allah kenan. Kaga fa ka'idar mushrikai ce ta hau kanka. Wai idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Da an ce a kira Allah shi kadai, da an ce kana ban mushrikai, da an ce kana ban bokaye, da an ce Allah kadai za a kira banda bakakken aljanu guda 10, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai zukatan arna, zukatan kafirai su kyamaci zancen, hankalinsu ya tashi, su dugunzama, su ga cewa dan me za a ce ba za a bar bokaye su bokanci ba, dan me za a ce ba za a bar matsafa su tsafi ba, dan me ba za a ce ba za a bar ainihin yan bori su bori ba. Wannan fa shine abin da ya fusata wannan bawan Allah, wannan shine fushinsa, wannan shine yajinsa. Kaga wannan sifa ce ta arna kake da ita, wannan sifa ce ta mushrikai kake da ita. Wannan tashin hankalin naka da kai, wai dan an ce kawai Allah za a roƙa, masu yin bokanci, masu yin tsafi, masu buƙaƙen aljanu guda 10 ƙarya ne, wai ka fusata kai, la ilaha illallah. Wai ya fusata an ce wai kada a kira baƙaƙen aljanu, wai kada a nemi taimakon baƙaƙen aljanu, wai ya ji haushi, ya fusata, yana ta masifa, wai an ce iya Allah za a nemi taimakonsa. Wai wannan shine laifin da aka yi masa, wai wannan shine laifin. Wai a mazahibul arba, wai Malik, wai Imam Malik ne ya ce wai a bar masu neman taimakon wani Allah wai su yi.
Yana cewa Yana cewa wai da bokancin da musuluncin da sihirin, wai a ƙasar ai tsarin ya fi kowa yayi.
Wai Imam Malik fa malam. Ya faɗi wannan magana tsayyib, wai ai tunda dimokuraɗiyya Ta ce a iya musulunci, a iya bokanci, a iya gargajiya, a iya bori. To tun da tsarin ƙasar ya ce a yi, constitution ya ce a yi, wai shi kenan to yanzu a musulunci ma ya halatta. Wai tun da ya halatta a constitution, to ya halatta a musulunci. Tun da constitution ya halatta, ku malaman tauhidi kada ku hana. Kada ka ja wata aya ka ce ta hana, tunda constitution ya ce a yi. Kada ka ja wani hadisi ka ce ya hana, tunda constitution ya ce a yi. Kai wannan mutumin ba a taɓa ma tantirin bugagge ba irin wannan mutumin. Kai constitution ɗin kake mutum ya ja ma aya ka ja constitution? Mun ja ma ayoyi ne, mun ce da kai babu wanda za a nemi agajinsa wajen ije musibar da ta tunkaro ƙasar Nijar sai Allah shi shi kaɗai. Babu baƙaƙen aljanu, duk wanda ya kira su yayin shirka. Wannan aya Qur'ani ne ko? Wannan ai musulunci ne ko? To wai sai yake gaya mana to ku aje wannan musulunci, wai fadan da yake wasa ku ja aya. Malam, ayoyin nan ba da ka ja ba su ne bai kyau musiba ba. Ayoyin nan da ka dinga ruwa su ne bacin ransa. Ai tsarin mulkin ƙasa ya ce ba matsala a iya yi, saboda haka mu bi tsarin mulkin ƙasa. Al'ummar ƙasar Nijar, kun ga cikin sharrin wannan mutumin, cikin sharrin wannan mutumin yana ganin tsarin dimokuraɗiyya wanda yake ba da damar ai bokanci, ai bori, ai tsafi, shi ma ya ci abinci ta nan, wai ya ma fi tsarin musulunci, wai ya ma fi tsarin Allah, wai ya ma fi mutum a zuwa ce za a yi tauhidi. Wannan bawan Allah, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala idan kana da rabon tuba, domin wannan maganganu naka kazaman maganganu ne, maganganu ne da suke cin karo da ayoyin Qur'ani, maganganu ne da suke cin garam, suke cin karo da ayoyin Alqur'ani, ba su da alaka da addinin musulunci. Maganganu ne da suke cin karo da musulunci, ba su da alaka da addinin Allah. Ka tuba, ka tuba zuwa ga Allah. Allah zaka yi bakin ciki dan an ce shi kadai za a kira? Allah kake bakin ciki dan an ce shi kadai za a roka? Allah kake jin haushi dan an ce shi kadai zai ije bala'in ƙasar Nijar? Kai tsarin mulkin ƙasa kake so ka ɗora mana mu yada Qur'ani, mu tura Alqur'ani, mu bar abin da Qur'ani ya zo da shi, mu bi tsarin demokuraɗiyya da ta ba da damar mai shirka ya shirka, mai bokanci ya bokanci, mai bori ya bori. Kai wannan kake kiran al'umma ƙasar Nijar zuwa gare shi? Ana cikin irin wannan halin da za a koma zuwa ga Allah, a lokacin kake kiran al'umma ƙasar Nijar zuwa ga demokuraɗiyya, zuwa ga abar kowa ya addininsa ya shirkarsa, mai shirka ya shirka, mai maguzanci ya maguzanci, mai tsafi ya tsafi, mai bori ya bori. A irin wannan ranakun da ake musiba, a ranakun da ake komawa zuwa ga Allah, a ranakun da ake karkata a mika zuciya, a mika lamari zuwa ga Allah, a nemi nasara daga Allah, a nemi kariya daga Allah, a nemi tsari daga Allah, a wannan lokacin kake fushi, kake cewa dole sai an nemi agajin wani Allah. A wannan irin lokaci mai tsada, lokacin da Abu Jahal ma ya ba da irin wannan ratsin tauhidi yake. Abu Jahal arnan farko ma sun ji bala'i yayi bala'i, Allah fa suke koma zalla su bar shirka su daina. Kai yanzu a ranakun ne dan an ce a daina shirka kake jin haushi? A lokacin ko Abu Jahal ya ganka sai ya ma ba zai ji da abin da kake faɗa ba mala. Abu Jahal in ya ga wannan mutumin sai ya ce ƙarya kake. Ana wannan halin na bala'i, ana halin musifar, cikin halin da mushrikai suke tsintar kansu su koma ga Allah, akwai halin kunci, akwai halin bala'i, halin musifa, halin tashin hankali. Amma wai wannan mutumin saboda taɓaɓɓe ne, saboda taɓaɓɓe ne, saboda ya ci kai, saboda ya ci kai, wai yake faɗin cewa wai abu boka ya sai bokanci, wai tsarin ƙasa ya ba da dama, wai a fita ga baki ɗaya a gara makallahu, wai a yi gaba ɗaya kowa ya nasa, wai kamar ma jarrabawa ce abin, ba a san a ina za a dace ba. Za a iya dacewa a gurin Allah na musulmai, za a iya dacewa a gurin bakaken aljanu guda 10 na bokaye, za a iya dacewa a gurin ruhanai na masu bori. Saboda haka a bar kowa idi inda aka samu nasara shikenan. Eh, wai abu da bibi, wai ba shi da yaƙinin ba nasara ma a gurin bakaken aljanu mutumin nan, wai ba shi da yaƙinin ba nasara a gurin ruhanan da masu bori za su kira. Wai yana shakka, yana ganin aka bururuma ne sai a rufe asiri, in nasarar ta zo a can gurin shikenan. Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma ƙasar Nijar, Allah ta'ala ya muku albarka da kuka gane sharrin wannan mutumi, domin bai yi wannan magana ba sai da kuka motsa tauhidi, kuka yi inkari, kuka yi raddi, har mu ma muka taya ku daga waje. Saboda haka akwai su suna nan cikin garin ka dattawa, ba za su taba ƙyale ka ba. Ko jiya muna magana, ba za su taba ƙyale ka ba, sai dai kai ta haukan.
Amma sai sun ma raddi sun faɗi tauhidi. Allah ta'ala ya karya bokayen ƙasar Nijar, ya karya 'yan boran ƙasar Nijar, ya karya baƙaƙen aljanin. Allah ka rugurguza su duka, da duk wani ɗan kan zagin su da yake ganin cewa a ba su dama su ma su zo su jarraba sa'a su. Karbakallahu.